Alheri. Masu sararin mu, za mu tsunduma a cikin shirin a yanzu idan Allah Ta'ala ya amince mana a wannan kafa mai tarin albarka a cikin shirin nan mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. To masu mu, yanzu abin da zan iya cewa shine a cikin wannan labari na wannan littafi mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne, abin da yake faruwa a lokacin da shikenan yanzu suka aje waya da ƙanwarsa, shikenan ƙanwarsa nan da nan ta je ta juya ɗakin bacci, ta koma cikin wasu ɗakuna ta sake kama ɗakin da yana da wata alaƙar da take iya ganin abin da zai iya shigowa daga cikin gida. Shi kuma yayanta yanzu ya kira matarsa kuma a waya a cikin wannan daren dai. A lokacin da matarsa ta ɗauka mai suna Sara, a lokacin nan sai ce, "Kina nan dai lafiya ko?" Ta ce, "Lafiya lau mai gida, me aka yi ne?" Sai ce, "A ba komi, ba komi, ba komi." Ta ce, "Ko in zo ne?" Sai ce, "A a a, karki zo ma." "A to bari in zo dai mai gida, in akwai wata damuwa ce." "A ba damuwar komi, kawai dai na dawo a gida na niga ɗakin yayi min yawa, ashe dai in ba kinan ashe ɗaki girma ya kai." A lokacin nan ta yi dariya ta ce, "Allah sarki, to shi kenan, na gode sosai, da Allah ka kula da kanka. Yanzu haka ina nan gida, mai gadi ma yake cewa madam bata dawo ba ne? Ni ce masa a'a, can za ta bacci." Ta ji daɗi kiran da mai gidanta ya yi mata, Allah sarki, a wannan labari. Yanzu a cikin wannan lokaci ƙarfe 10 da mintuna guda 5 an haɗu gaba ɗaya cif, an haɗu a ina? A majalisar shan jini. A wannan majalisa a cikin wani katafaren gida ne mai doguwar katanga. Kowa zo mota kawai shiga take yi zu, ko ƙofarsa ba za ka iya takawa ba saboda tsawonta da kuma irin yadda aka shimfiɗe sa da wannan waya da aka ce mata barvele. Gida ne ga wanda babu alamun a ce akwai mutanen aure a cikinsa, amma dai da gani dai ka san wannan an sa kuɗi a cikinsa. A lokacin nan shikenan ana iya tsaye da mota kusan ma har 20 a cikinsa, babu wani matsala. Kowa na iya samun wuri kuma ya juya ya fito. Yanzu lokacin nan shikenan kowa shigo zai aje ne ya fito. Sannan da ka shigo za ka tuɓe kayanka. Akwai wani ɗan bance da ake sanyawa ja wanda ake ɗarma na wasu 'yan tsimma, wanda lagwanin naka abin bai iya, kamar a ce in kai zama zai ɓoye shi, bakin ka tattaru ne. Sannan kuma ba riga sai wannan ɗan bancen ake ɗaurawa. Kowannensa zai zama tamkar dai zigidi ne. Sannan a shafa maka wasu abubuwa na bamban da yadda kake a cikin jikinka har a fuskarka da sauransu. A lokacin nan shikenan sai aka kawo sabon bance guda biyu ga baƙin da suka zo. Kan Kura na ya ce, "Ku cire kayanku ku ɗaura wannan." A lokacin nan shikenan Kan Kura abokinsa wanda aka ce masa Alasan ya kalli abokinsa, abokinsa ya matsa masa ido. Shikenan sai zare wandonsa inda ya ɗaura wannan bancen. Shi Kan Kura sai ya koma, tun da shi ne ya zo da su gabanin shi Abbas shi ma ya ƙare. Sai Abbas yake cewa, Alasan ya ce masa, "Na'am, wannan abin ko na Allah ne?" Sai ce masa, "Ha, ni kuma kake tambaya? Yanzu anan wace irin amsa zani baka?" A lokacin nan sai yake cewa, "Amma gaskiya Alasan, kayi namijin ƙoƙari, me yasa ba a sa ka jami'in ɓoye ba?" Sai yake cewa, "Kaga nan wurin ba magana ba ne, abu ne wanda ya kamata a yi aiki da hankali ko da hannuwa ko da idanu. Wannan mutane yarkasan duk jikinsu kunnuwa a gare su, kana yin magana sai a ce ga abin da kake faɗa." Ya ce, "Tabbas wannan babban matsafa ce, matsafa ce irin ta gaskiya." A lokacin nan shikenan yanzu lokacin da shi mai suna Abbas ya ɗauki wannan ɗan bancen shi ma ɗaura. To, shikenan ya aje kayansa. Yanzu da ya aje kayansa, abin da ya kamata a ji daga ɓangarensa a wurin jikin tufafinsa ne.
Yanzu ga shi da ɗan banci, ina zai laƙa shi? Yanzu da ya ba da amanna, ok, komai ya ƙare, kuna iya shiga ko kuna iya zuwa. Shikenan sai shi Alasan yake cewa, oh, da wa kake magana ne? Sai ce, kuma ni ma tambaya ta za ka yi? Sai ce, ai ba ni da amsar da zan baka. A lokacin nan shikenan sai yake cewa, masha Allah, ashe dai yau za a yi ta ta ƙare a cikin wannan gida. Sai ce, kai dai bari. A lokacin da suka shiga, yanzu kayayyakin da aka shashafa maka kamar ka tana ɓacewa. Amma duk da haka Abbas ya fahimci akwai wasu mutane daga ciki, waɗansu muƙarrabai ne ma, ina nufin wasu manyan mutane, ko daga cikin tsarin hukuma ko kuma tsarin gwamnati. Kai, me ya kawo ni a nan? Me kuma ya sa wane yake a nan? Wannan abin da yake tambayar kansa kenan. Ashe labarin ba na yara ba ne, na manya ne. Ashe ko idan ana abubuwan da aka ce masa tsafi, shin ƙaramin mutum bai tsafi? In ko yana yi, sai dai da ƙaramar kazarsa ko sukari ko dabino. Ashe masu laifi suke cin nama, su suke ba da jinin mutane ko kuma har su yayyanka su. Tabbas, lalle tsafi gaskiyar mai shi ne ga waɗanda suke faɗa. Wannan mutanen da nake gani za su fito ne gaban mutane su yi magana, sannan kuma har da a saurare su. Ashe su ma matsafa ne? Kai, lalle na ga gaɓo aiki, in ji wa, in ji mai suna Abbas. Amma duk wannan magana da yake yi, magana ce cikin zuciya wadda aka rubuta a cikin labarin. Zuciyarsa ta fara pat, pat, pat. A lokacin nan shikenan, yanzu abokinsa sun da zamne suke wuri guda, suna kusan kan kura, sai zunguri abokinsa wanda aka ce masa Alasan. Alasan ya yi shiru, bai ce komai ba. Yanzu wani ɗaya daga cikinsu sai ya tashi, ashe wane ne? Shine Gamzaki. Sai ya tashi saboda shi dogo ne, sai ɗauko wata buzurwa, sannan da wasu 'yan ruwa a ƙwarya da kuma jini a ciki, inda yake tsoma yana yayyafa ma kowa. Ayo Allah. A lokacin da ya ƙare, shikenan sai aka fara bayani, amma bayanin da ake yi ba yadda nake magana ne ake yi ba. Sai dai akwai wasu kalamai da ake yi, kalamun da aka samo walakila daga shaiɗannu, waɗanda ake yin su don dai dabircewa. Kai jama'a, Allah sarki. A lokacin nan shikenan zaka ji kalaman cewa kakai kwata-kwata a duniya babu irin wannan halshi, amma suna yin su kuma suna fahimtar abin da ake faɗa. Idan ya faɗa, shikenan sai su faɗa, sai kan kura zungure su, ya ce ku ce abin da ya ce. Haka dai ake yi, sai da tafiya ta yi nisa, kamar kimanin kusan minti 20 kafin a kai ga yadda za a lamarta zoben. A lokacin da ya tsaya a tsakiya, sai yake cewa, ina zoben Alhaji marigayi wanda aka ce ma na duka? Sai aka ce gashi. Wane ne ya tashi? Shi ne mai suna David. Ya miƙa wannan zobe. A lokacin nan zoben ya yi wani ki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 . Duk wanda shi kenan ba firgita suke ba, saboda sun san labarin. Amma ku sani, shi wanda aka ce masa Alasan da Abbas sai da suka ji tsoro. A lokacin nan sai yake cewa, yi haƙuri, kwantar da hankalinka, ka san an ce zuwa bai hana dawowa. In an dama taƙiya, ai sai a koma hauni. A lokacin nan yana riƙe da shi zoben, sai shi yake ce ma zoben, Alhaji na duka ya mutu, don haka za mu mallaka rayuwarka a hannun wani ne. A lokacin nan shikenan sai ya kalle su, yana juyawa da zoben, daga juyin da yake yi yana nuna ma kowa, sai yake cewa, kan kura, ka ce ka zo da baƙi, ya ce ga su. To shi kenan, wanne ne za a ba da zoben garai, uwar zobanya? Haka yake faɗa. Allah sarki, a lokacin da yake faɗar haka, zoben yana hannunsa, sai zoben yake canza kala, yana zama ja, ya zama kamar fari ko bula. Zoben yana motsi haka, yana murmurniya, ya ce, za mu maka maimaiko, mu canza sunan Alhaji na mu duka daga gare ka zuwa sunan wanda za mu amsa. A lokacin nan shikenan sai shi mai suna Abbas ya ce, ka ba da sunanka Alasan. A lokacin nan sai aka ce, to daga yanzu Za a yi ƙoƙari a ɗarma armenka da Alasan ne, amma gabanin haka a zamna a yi shiru, sannan kowa ya mai da kansa ƙasa, sannan za a kawo muku ruwa na jini, kowa ya sirɓa gabanin lokacin nan, sannan a ɗaura aure, sannan a sanya mashi shi ga hannunsa. To, yanzu suna wani magana ne masu sauraron mu fa. Yanzu abin da yake faruwa, kadiba duk da irin doguwar katangan nan. An zo an yi ta ƙwanƙwasa ƙofa, mai gadi akwai wata 'yar ƙaramar ƙofa ya buɗe bai ga kowa ba. Ya ce, to su wane ne? Wa ya rage kuma ciki? Yana tambayar kansa. Ba na tsammani duk mutanen da suke zuwa, ya zo ya ƙirƙirga motoci, ya duba, ya ce kai, su dai ne, babu wani sabo. Ya ce walƙila wani ne ko mai wucewa. Yanzu akwai kayan aiki, da kayan aiki aka aiki, in ji matar Gyado a lokacin da aka koro su. Wai kura take cewa, kai Gyado, ana koran mu kana dariya? Ya ce kamar mazan a haka nan, sai dai a himu kyawu, amma ba za a himu kayan aiki ba. Yana da haƙori tamkan kalmi. A lokacin nan shi kenan, yanzu an jima kaɗan gidan ya cika daga baƙaƙen mutane jikin katangi na ciki. Mai gadi yana zaune akan kujera, sai mutum uku suka zo masa. Sai he ya hirgita, suka ce, kwantar da hankalinka, mu jami'in tsaro ne. Sai ce, jami'an tsaro? Kuma kuna cikin wannan sana'a? Sai suka ce, i mana, waye bai son kuɗi a yanzu? Mu ma kuɗi muka so. Kaga, don haka, dawa-dawa a ciki? Sai ce, ni ba zan iya riƙe sunannakinsu ba, amma dai kaga duk wannan motoci, kowanne mai ita yana ciki. Abin takaici da haushi, akwai wata mota daga ciki har da lamba irin wadda take ta ƙasa ce. Allah sarki, motar da ya kamata a yi aikin ƙasa da 'yan ƙasa da ita, amma sai ga ta a majalisar shan jini, an zo an yi fakin ɗinta. La ilaha illallahu Muhammadar Rasulallah. A lokacin da suka diba ɗaya ke ta kai, ashe abin babba harka ce. Waɗanda muke ba mu tsammani su ma suna cikin irin wannan sana'a? Kai! Ashe traffic da ake cewa gaskiya ne, talaka baya yinsa sai da wani mai ƙarfi ko masu ƙarfi ko masu kuɗi. Ashe shi ma sana'ar tsafi irin wannan ta zamani yanzu ta yi kuɗi nan da nan sai da manyan mutane? To ya za mu yi? Sai suna shawara. Ya ce wani ya za mu yi? Mu yi aikinmu kawai, babu sani, babu sabo. Nan da nan in ga maka suka abku a cikin wannan katafaren zaure dafkeke a ciki. Suna shigowa a lokacin ya yi daidai da ya ɗauko ƙwarya ta jini za a ba kowa ya sha. Ba a bada ba, amma tana riƙe a hannunsa. Ta ya ake yi? Da ka zo akwai wata 'yar aska ko 'yar reza wadda ake tsaga jikin mutum. Akwai wasu ruwa a cikin ƙwaryar nan naka ake so ya ɗiga ko da so guda na ɗil. Wai shi ne mahaɗin abin? Yanzu lokacin nan shi kenan, kafin a yi haka kowa ya ɗiga nasa jini fa, har da mutumin ka wanda aka ce masa Abbas. La haula wala quwwata. Abbas jami'in tsaro ne, jami'in tsaro ƙwararre, inspector ne na 'yan sanda wanda ya san yadda za shi dafe dukkan wani mai laifi ko bai dubararsa. Wannan ya sanya a lokacin nan shi kenan, nan da nan aka zo aka zagaye su. Sai aka ce, menene kuke yi nan? Ka diba mutane kowa da ɗan bance da wani abu ɗaure a kansa, ɗan bancen bai liƙe lagwaninka yadda ya kamata. Ka diba wani al'amari na rayuwa saboda san duniya. Shikenan, yanzu dai kowannensu aka tattare su, don kar in ba ku dogon labari. A ƙarshe aka kakkama su. An kawo wata zungureriyar mota ta 'yan sanda, irin mai ɗaukan mutane da yawa, duka aka runtuma su, sannan babu ɗaya wanda aka bari ya saka kayansa. Amma ku sani, lokacin da za a kama su ko za a shiga da su, daga cikin mutanen da nake magana sai yake cewa, kun san ni wane ne? Suka ce, mun sani. Sai ɗayan ya ce, amma warginku ya kai gare mu? Suka ce, ai ba wargi ba ne wannan, wannan aiki ne, ku dai shiga mota ya fi.
Amma dukkan ku zan sa a tuɓe ku, a cire muku wannan uniform, daga yanzu kun ƙare zama 'yan sanda. Suka ce ba laifi, mu dai buƙatar mu dara tun da mun kasa, in dai mun kama ku muka kai ku ofishin 'yan sanda, in an ga dama a tuɓe mu. A lokacin nan yana kumfa baki, ba za ku bar mu sa kayan mu ba? Sai suka ce haka muka isko ku, da haka sawa kaya bai da amfani. Kowanne aka a makullansa da motocinsa suna nan aje shar. Yanzu aka kawo su a cikin wannan dare kimanin ƙarfe 11 na dare da mintuna 40 a ofishin 'yan sanda. A lokacin da aka zo da su, wanda annan tamkar Abbas ne, ya ce dukkansu a sa su a cikin wannan babban falo, a ƙargame su a wannan babban falon. Shikenan aka runtuma su. Sai yake cewa kai kai exporter, sai yake cewa ka san ni wane ne? Ya ce eh mun sani, ai ba sai ka faɗa ba, kuma dukkan ku ai mun san kowa, amma me ya amfanin haka? Kaga ku yi bayani a kotu ma ya fi. Kotu? Su wane suke da kotun? Mu muke ba da cewa kotun a yi kaza a bar kaza. Sai ce ito, ko da haka za ta kasance, mu dai wannan aiki sai mun tabbatar da shi. A san da 'yan sanda suna aikinsu, in ya kai gaba kun gyara, in kun ɓata ku kuka ɓata, amma mu za mu yi aikinmu. Shikenan yanzu abu ya yi tsami, ba ɗaya mai waya ta telefon, kowanne suna cikin motocinsu, motocinsu suna can. Wannan mai gadi an bar masa ɗan sanda uku, aka ce su zamna tare da shi sai washe gari in an buƙaci a ɗauko motocinsu a aika 'yan sanda su ɗauko motocin su zo da su. Ha! La ilaha illallah Muhammadu Rasulallah. Yanzu a wannan labari wa wasu mana wannan littafi. Ha! Ka san in dare ya yi lokacin da ka fara saba da zuwa gida baka zo ba, saura iyalansu hankalinsu ya tashi. Mutumniyarka wadda aka ce mata Tsayyaba ta kira yayanta kimanin ƙarfe 3 na dare, ta ce yaya mutumin har yanzu bai zo ba fa, kuma ban yi tsammanin zai kai war haka ba. Sai yake cewa ke dai ki saurara, ki dai zama ankare. Yanzu kowace mata suna neman labarin mazajensu. A ƙarshe dai ta kun san ba komai yake iya ɓoyuwa ba. Sai aka ce 'yan sanda sun kai samame a wani katafaren gida, sun iske wasu mutane sun yi awon gaba da su. Nan da nan labari sai ya fara fitowa, amma ba a san ko su wane ne ba. Kowa tambaya yake yi, anya ba nasa ne a ciki ba? A a a a, su Alhaji ma na ciki. Ashe shi yanzu su wane duk suna ciki? Kai dai labari sai ya lalace. Nan da nan aka je washe gari aka ɗauko motocinsu, aka kawo su a nan ofishi na jami'an tsaro, kowace aka yi fuyansu. Waɗannan mutane kowane yana da wannan ɗan zobe a cikin wannan 'yar akwati wadda ake yi da gaci da jan ƙarfe. Inda za ka tafiya can da shi kake tafiya cikin motarka. Idan ka dawo shikenan sai ka aje a gidanka. Idan aka yi maka aure da shi, shi kuma shikenan an huta. Alasan tsoro ya kama sai yana zazzagi. A lokacin nan shikenan safiya ta waye, ko in ce safiya ta waye. A cikin wannan dare aka kawo ma Inspector Abbas kayansa da Alasan, aka ce ku sa tufafinku. Sai suna kallo suka ce to ban gane ba, su me ake nufi da wannan? Sai suka ce abokan tafiya ne. A lokacin nan sai kan kura ce me? Yanzu kai dama jami'i ne, ka zo kana sana'a da ni? Amma kai mutumin banza ne. Sai ya dariya, sai ya ce kalmar dai ba ta da daɗin faɗa, amma idan ka duba kamar kai ka ce. Sai ke cewa ni ba jami'in tsaro ba ne, amma ɓarnar ce ni ga ta yawa. Sai ya dafa kafaɗa Abbas ya ce shi ne jami'in tsaro. Sai Abbas ya ce shi ma jami'in tsaro ne. Sai suka ce Allah dai ya isa, in ji wa in ji su. Suka fito suka bar su a cikin wannan ɗaki. Washe garin nan da na labari ya lalace, aka fara kira daga sama, daga sama ake bugowa a nan wannan ofishin. An ce an kama su wani a kan me, a kan me, a kan me? Wanda duk aka bugo mawa sai ce wannan lamari ba nasa ba ne.
A nemi Inspector Abbas. Abbas ya ce a rihe su. Shi kuma wanda aka ce masa kwamsir ɗin ya ba da amanna, ya ce ka je ka huta, ka kashe wayanka har su wuni nan, har washe gari sai an shaida su, sannan mu tura su a kotu. Duk wanda ya lalabi wani daga cikin sai a ce Abbas ne. Abbas ba a samu shi. Wai wane ne Abbas ɗin nan? Wane ne shi? Yaushe aka yi wani ɗan sanda mai suna Abbas wanda yake zuwa takura ma mutane haka har ya kamo manyan mutane bayan suna cikin wasu addu'o'insu? Wani addu'o'in? Addu'o'in shan jini? Addu'o'in kisa? Ka ce addu'o'i? Amma shi kwamsar yake cewa wannan abin ba nawa ba ne. To ai kai ne gabansa. To in ya fi ƙarfinka, mu mun san inda za mu. Duk inda suka taka sai a ce ku bari Abbas ya yi aikinsa. In ba su da laifi za a sake su. Shegantaka, in ji 'yan iya magana. Wace irin magana ce? Labari duk inda ka sani ƙyanƙyasawa ake saboda mutum biyu waɗanda suke suna da wasu mukamai a cikin waɗanga mutane su aka fi damuwa da su. Ka asiri ya tono? Kai jama'a, wayo Allah na. Ashe shi rishin gaskiya ba ya da kyawu. Ga su fa an ci kaya, kowanne ka gani da runtumemen ciki, sai dai kuɗi ake ta gabza, kuɗi irin na tsafi. Sannan kuma a zo ana magana a gaban mutane. Sannan in an ka tashi yin sallah sai ka gansa masallaci. Car! A lokacin nan shikenan, yanzu fa al'amari ya yi zafi. Yanzu yarinyar nan ta shaida an kama mijinta, ta tafi kuma an nuna mata mijinta yana nan. An kawo musu kayansu, kowa ya sa, amma an ɗebe wannan kaya bayan an ɗauki hotunansu a nan. An ɗebe wannan kaya an aje. Amma wannan dauɗar daga gare su bata fita ba saboda babu wanda ya yi wanka. A lokacin nan shikenan, yanzu suna cikin tufafinsu. Duk wanda matarsa ta zo, shikenan sai a gwada mata mijinta. Ta ce, "Wane lafiya, me ya kawo ka a nan?" Sai ya soke kansa. Haka dai, yanzu duk in an ka tambayi waɗanda suke nan suka ce 'yan ƙungiyar shan jini ne, majalisar shan jini, waɗanda suke ba da iyayensu da 'ya'yansu da kuma 'ya'yan mutane da suke ɓacewa ana yankawa. Dubunsu ta cika a yau. Idan akwai irinsu, mu kuma za mu yi ta bibiyarsu sai mun ƙwamishe su. A lokacin nan shi na masu mu nan da nan labari ya fito, ga labari ga 'yan jarida masu son labari, sai wallafawa ake yi. Gidan rediyo da talabijin an kwamishe wata majalisar shan jini da wasu mutane daga ciki su ne manya. Sannan bayan haka waɗanga mutane da aka kama, wanda ya yi wannan jan aiki shine wani exporter wanda aka ce masa Abbas, tare da taimakon goyon bayan jami'an tsaro 'yan uwansa. Yanzu dai maganar tana nan tana ƙasa tana dabo, wala Allah a kai su kotu ko kuma ƙaƙa. Shin za a kama su ko kuwa za a sallame su? Don mafi yawa in dai babba ya yi laifi, ko da an kawo shi ne sai ka ga an sake sa. Yanzu haka dai ɗari-ɗarin maganar da ake cewa shi Exporter Sadiq yana cikin abin da aka ce masa barazana ta waɗanda suke faɗa a ji, wai ko dai ya sake su ko kuma a samu a tuɓe sa. Masu sauraron mu, anan ne za mu dakata. Labarin na so in ƙyanƙyashe muku shi, amma da saura har yanzu gashi bai fito ba, amma zan yi ban kwana da ku in Allah ya yarda. In muna da rai da lafiya, ranar Litinin za ku ji ci gaban wannan littafi. A madadin duka abokan aiki da suka dafa mana, da ni da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri. A kasance tare da shirye-shiryen gidan rediyo da talabijin na duniya. Amma ina so ku je a can Baitin, Baitin wani makeken shago ne irin na ƙawata mata. Ina nufin turare, turare. Ita Hajiya Amina ɗiya Alhaji Hamza Mai Nasara ce. Wannan ya sanya ta shiga ƙasashen duniya, tsakanin ƙasashen Larabawa da ƙasashen Turai, ta kawo muku turare mata, turare irin na ruwa, turare na hayaƙi, turare na shafawa, turare na barci, turare na gado, turare na ɗaki, sannan da sauran abubuwa irin da za su taimaka ma lamarin mace 'yar uwarta. Ji ƙoƙari ku gane ta, ku je wannan babban makeken shago, ku kira ta akan lambar waya 96 97 24 80. Insha Allahu za ku samu abin da kuke so daidai gwargwadon hali. Mu zama lafiya, 'yan uwa da manan arziki.
A nan zan ce muku gaba-gaba wanda ya fi a koma baya zaɓen da muka yi a cikin aiki na gari. Bisalam, mu huta lafiya.